Alright, barka da wannan lokaci. So, barka da wannan lokaci, barka da zuwa wannan ajin namu na sarrafa wayoyin hannu domin samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka. So, I think kafin mu nisa, idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama da zan gane cewa yes, kana ji na kana sauraro na, okay? So, idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama wanda zan gane cewa yes, kana ji na kana sauraro na kafin mu fara. Alright, barka da zuwa wannan ajin namu na sarrafa wayoyin hannu domin samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka. So wanda yake ji na yake sauraro na zai iya rubuta cewa yana ji na yana sauraro na, ko ka rubuta sunanka ko sunan jiharka. Okay, so I can see ga Aisha, ga Abdullah, ga Yasir, ga Hafsat ne ko Zainab ne? Ya, ga Hafsat, ga Zainab. Okay. So I think ana ji na kuma ana sauraro na, za mu iya farawa. Barka da zuwa wannan ajin namu na zamani domin koyon hanyar da zaka dinga bi kana sarrafa wayar hannunka ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, kuma kamar yadda na faɗa, wannan ajin za mu yi shi ne, komai za mu yi shi ne da harshen Hausa baki ɗaya. Wanda kuma ni Suleiman Ibrahim ni ne zan gabatar muku da dukkan abin da ya kamata a ce ka sani domin kai ko ke ka samu ka fara amfani da wayar hannunka domin samun kuɗi da ita baki ɗaya. Kuma wannan abu ne wanda za mu yi shi mai taken suna Halal Online Business. Al'umma da dama sun jima suna amfani da wayar hannunsu, amma da daman ku ba ku san hanyar da ya kamata a ce ka bi ba ko skills ɗin da ya kamata a ce ka koya domin ka fara samun kuɗi da wayar hannunka baki ɗaya. Kamar yadda kowa yake gani, wannan class ɗin ni ne nake gabatar da shi, ni Ibrahim Suleiman, Halal Online Business by Suleiman Ibrahim baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, mu mun jima cikin godiya Allah, babu abin da zamu ce sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomin da ya mana na rayuwa da lafiya da ilimi da sauransu baki ɗaya. Halal Online Business 2026. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, a dukkan matakin da ɗan adam ya samu kansa, yana da kyau ka gode wa Ubangiji, sannan kuma kai ma kai abin da za ka yi domin taimakon wani ɗan adam, domin haka rayuwa take kuma haka tsarin rayuwa yake baki ɗaya. Domin a kowane lokaci idan ka ga fa mutum ya taimake ka ko kuma ya zo gurin ka neman taimako, ka sa a ranka, ka ji a ranka cewa sai da ya fara roƙon Ubangiji kafin ya zo wajenka. So don't think cewa saboda mutane na zuwa gurin ka neman alfarma ko wani abu kana ganin a'a. Wani Ubangiji zai amfani da kai ne domin ya amsa mai addu'arka. So insha Allahu kuma dukkan wanda ke cikin wannan ajin namu za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa in dai har ka bi mu, ka bi tsarin mu, ka fahimci mu, ka yi abin da na koya ma, za ka dinga samun kuɗi da wayar hannunka. Wannan ajin namu ba wai zan faɗi abin da ni Suleiman Ibrahim ban iya ba ko abin da ni sabo ne ko kuma shekara ɗaya ko shekara 2 ina yin sa. Abu ne wanda na kai sama da shekara 8 ina yin sa. Wanda a cikin wannan shekarar tamu ta 2026 na yi generating over 18.5 million naira so far a cikin wannan shekarar tamu. Amma yanzu abin da zan tambaye ka, daga fara wannan shekarar tamu ta 2026, shin miliyan nawa ka samu? Maybe kana zuwa aiki, maybe kana zuwa kasuwa, ba wai ina underestimating aikin ka, kuma ni ma ina zuwa aiki. So amma menene the main issue da ake fama da shi anan shine wanne skills kake da shi domin ka samu kuɗi da wayar hannunka? Babu. So a wannan ajin namu da ka shigo za mu yi bayani ne akan dukkan abin da ya kamata a ce ka sani ka fara domin kai ma ka fara samun kuɗi da wayar hannunka. Wannan ni ne ina jami'a tun kafin na fara kasuwancin online, domin na fara kasuwancin online ne tun ina aji biyu a jami'a kimiyya da fasaha da ke garin Wudil, wanda tuni na riga da na gama jami'a, na gama service, mun ci gaba da rayuwa kuma alhamdulillah, kuma kowa yana ganin level of transformation da aka samu a rayuwa. So ya kamata ya zamanto cewa a wannan karnin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, you don't have to be saying why you are looking for job. Abin da zaka fara noma shine shin wanne skills gare ka, wanne sana'a gare ka, wanne abubuwa gare ka. Kafin mu nisa bari in faɗa muku wannan abu. Mutanenmu da dama a shekarun baya sun yi mistake na wasu abubuwa wanda kuma yanzu they are paying for it. Okay, saboda a shekarun baya ga ana zuwa gurin koyon sana'ar dogaro da kai irin su maybe plumbing, mechanic, tailoring, haɗa turaren wuta, gyaran dish, duka irin wayannan abubuwan they are physical skills. A wancan lokacin baka da physical skills. Sannan yanzu an zo online era, baka da wani online skills. Baka iya trading ba, baka iya marketing ba, baka iya stock market ba, abubuwa da dama baka iya ba. That's why you are finding Nigeria very hard for you. The issue is that abin da ke damu mu arewa shine the main thing shine abu zuwa na insecurity, Muna addu'a Allah ya kawo mana tsaro. Then the second one shine issue na harkar noma, wanda noma yana nema ya lalace. But amma the third thing, yanzu abin da zai burge ka shine akwai mutane wanda sun jajirce suna koyar da digital skills da harshen Hausa. Wanda a shekarun baya idan kai magana abubuwan online skills a Arewa, za a ma kallon masu scammer ne ko wani abu. But amma level of mindset da result da mutane suke samu da muke samu ya sa mutane ba sun gane cewa kai, wannan sabgar ba abu bane fa wanda ake wasa, abu ne wanda ake yin sa da gaske, kuma kai ma idan kana so za ka tsaya ka yi shi. To, kafin mu nisa, wannan gargaɗi ne kuma jan hankali ne kuma warning ne. Ok, so wannan class namu na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na. So ba wayan da za a zo a ce ka bada 7,000 za a baka 700,000, ka bada 5,000 za a ina ake ninka kuɗi. Kai kanka in dai an taɓa cima irin wannan kuɗin, wallahi laifinka ne, san banza ne ya kai ka koyi kai. Ya za a ce ma wai ka bada 7,000 a baka 700,000? A wanne ƙauye aka taɓa yin haka? Ni dai ba a ƙauyenmu ba kuma ba a garinmu ba, a iya sani na. So amma dai saboda mutane wasu gani suke idan aka ce musu online ne kuɗin banza ne daga sama, ina an wuce wannan level ɗin. Abin da zaka fara tambaya yanzu idan aka tambaye ka online shine, to wani abu zan yi, ko wani abu zan saida, ko ya ake, ko ta ina ake. Wannan shine zai sa a gane cewa kana da ilimi. Amma ka ce to nawa zan sa, nawa zan dinga samu, haba, to me kai da zaka samu wani abu? Da kake zuwa kasuwa ka samu wannan kuɗin da zaka sa, me kai ka samu wannan kuɗin? Maybe you do business, maybe aiki kai aka biya ka salary. So me zai sa kuma kai zaka ɗau kuɗin ka je without doing anything sannan ka ce zaka samu kuɗi? Online ana samun kuɗi sosai, but dole you have to pay the price. You have to pay the price. Wannan shine. Ko mu da muka samu kuɗi, da muke samun kuɗi kuma, still we pay the price, we are still paying the price, and kuma we are getting the result. So wannan shine. So wannan ajin namu na masu burin canza rayuwarsu ne ta hanyar koyon online skills. A wannan kasuwancin namu babu referral, babu tura link, babu kaza. Kaga wai mutum yana tura link ɗinsa, na jaraba na gani Davido kaza Rarara kaza. A ina? Kai kanka ka san in muka tsiye ka ce a ina aka samu wannan link ɗin, baka sani ba. Wani ne ya tura ma ya ce in ka tura mutum 10 ko a ina aka yi. Shin da kake ta wannan abin ka taɓa samu? So an wuce duka wayancan abubuwan, ka daina kallon su. Ka tsaya kai focusing akan the proper way da zaka bi domin samun kuɗi a online. So wannan ajin namu, idan mutum ya san bai tsayawa akalla minti 20 domin ka fahimci me muke ba, me za mu koyar, a ina za mu koyar, to maganar gaskiya wannan ajin ba naka bane. Domin duk abin da zan yi a kasuwancin online, muna buƙatar like mindset people wanda they are ready for growth, wanda they are ready to learn. Saboda a kasuwancin online dole you must learn. After you learn, then shine za ka yi amfani da abin da ka koya domin samun kuɗi a banka. So idan ba za ka iya tsaya ka koya ba, to wannan ajin ba naka bane. Saboda abin da za a koya ma baka taɓa yin shi ba, baka iya shi ba, ba a koya ma a makaranta ba, ba a koya ma a gidanku ba, sai a nan Halal Online Business ake koya ma shi. So dole sai ka tsaya ka koyi shi, sannan ka yi aiki da abin da aka koya ma, aka ta samun kuɗi a banka. That's the only thing. So abu na gaba anan shine, shin wannan aikin ko kuma wannan Halal Online Business na su wane ne? Na masu aikin gwamnati ne, na ɗalibai ne, na 'yan mata, NYSC corpers, 'yan kasuwa, kai duk wanda ke da burin canza rayuwarsa ta hanyar koyon online skills zai iya yin wannan kasuwancin. Kuma albishirinku shine shi wannan abu ba zai hana ka aikinka ba, sana'arka, karatunka ko duk abin da kake ba zai hana ka ba. In fact, ni kaina ina da harkoki da nake sosai, tun daga siyasa, noma zuwa aiki duka, amma duk baya hana ni. Saboda me yasa? Saboda online ne. Saboda shi wannan tsari ne wanda kai za ka yi customizing nashi based on lokacin da kake da shi. Maybe baka da lokaci sai weekend, dan sai kai projecting abin ka zaka dinga yi weekend. Maybe baka samun lokaci sai cikin dare, sai kai projecting abin ka zaka dinga yi shi cikin dare. Wannan shine yanda ake yin wannan tsarin na kasuwanci. Wannan kenan. Abu na gaba anan, kamar yadda na fara faɗa tun a cikin group, wannan alƙawari na ne. Alƙawari na farko shine, tun daga ji dai kun san an fara, shine zan yi bayani dalla dalla. Kuma na tabbata in dai kana jin Hausa, kana fahimta kuma kana jin abubuwan da nake magana game da shi wannan kasuwancin. Kuma zan koya ma hanyar da zaka dinga bi kana samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka. Sannan kuma na yi alƙawarin cewa zan ɗau mutum 10, mutum 10 kacal zan ɗauke su, zan ba su dama su fara wannan kasuwancin. Amma fa sai wanda ya saurari wannan ajin, sai wanda ya halarci wannan ajin namu har zuwa ƙarshe. Yanzu ka fara halarta ne, ƙarasawan shine zai determine za a ɗauke ka ko ba za a ɗauke ka ba. So wannan shine. Abu na gaba, akwai waɗanda na san za su ta cewa to shi wannan wane ne? To sunana Suleiman Ibrahim, wanda kowa ya fi sani da Digital Bikade, ni digital marketer ne, tsohon shugaban ɗalibai ne, tsohon shugaban ɗalibai ne daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, tsohon shugaban ɗalibai ne na jihar Kaduna, kuma na koyar da mutane sama da mutum 1000 a cikin wannan kasuwancin baki ɗaya. Sannan kuma yanzu muna koyarwa ne da harshen Hausa typically. Me yasa muke koyarwa da harshen Hausa? Saboda mutanenmu su iya wannan kasuwancin. Domin shi wannan kasuwancin da za mu koya ma da harshen Hausa za ka yi shi. Sannan ko baka Najeriya ko baka Arewa, daga duk inda kake za ka yi wannan kasuwancin, kuma da harshen Hausa za ka yi shi. Kar ka ce wai baka Najeriya sai ka yi sa French ko in da harshen Hausa za ka yi komai da komai. Saboda me yasa? Saboda online is a global thing. It's not about abu a ce na 'yan anguwarku ne ko na 'yan layinku. Duk duniya ce gaba ɗaya. Wannan shine. Sannan kuma mun jima muna creating student enterprise tun kafin mu gama harkar ɗalibai. Mun jima muna gaya wa mutane fa a kama sana'a. Amma wasun ku ba su yadda ba sai yanzu da kuka gani ido da ido. Kuna ganin cewa ka gama makaranta shekara 3 ko 4 kana zaune a gida. Abubuwa ba daɗi. So bara mu zo kan nan ba. So ina so kafin mai nisa kai ko ke ka gaya min cewa imagine a ce yanzu ka yi receiving ₦500,000 ta hanyar halartar wannan ajin namu, saboda ka halarci wannan class ɗin namu kuma ka saurari wannan ajin namu. Shin ka gaya min, ka rubuta min a comment section na YouTube ɗin na yanzu, shin me za ka yi da ita? Imagine a ce yanzu ka yi receiving ₦500,000 zuwa asusun bankinka, shin me za ka yi da wannan ₦500,000 ɗin? Ina so ka gaya min me za ka yi da ita. Ok, ga wata ta ce za ta canza waya, zan biya registration, okay. Zan sai keke, zan sai fili, zan yi aure. To, ina naji, yes. So abin da nake so ku gane shine abin da duka 'yan adam mu muke da shi in common shine kowa yana son kuɗi. Kowa yana da buƙatar kuɗi. Amma abin da ke faruwa shine buƙatar da za ka yi da kuɗi, da buƙatar da za ki da kuɗi, da buƙatar da shi zai da kuɗi, kowa daban. Shi aure yake so ya yi, shi fili yake so ya siya, shi registration yake so, ita tana so ta sayi waya, ita maybe anko, ita jaka, a baya, duk kai kowa abin da yake so ya shi zai. To amma abin da muke da shi kuma still in common shine yaya za a yi a samu kuɗi. Domin wanda ya shigo wannan ajin na tabbata abin da ya kawo shi shine wannan hanya zai bi domin ya samu kuɗi. So idan ka san da cewa ka so ka koyi hanyar da zaka bi ka samu kuɗi ne, to magana gaskiya ka kama hanya ta farko. Daga ƙarshe za ka ji hanya ta biyu. Wannan shine tsari, saboda za a koya ma hanyar da ya kamata a ce ka bi domin ka dinga samun kuɗi a ciki. Abu na gaba, ban so kai ko ke kai tunanin cewa surutu nake ma. Na gaya ma a cikin shekarar 2026 so far na yi making over 18.5 million naira. Kuma tun shekara da shekaru, tun around 2021, 2022 ake biya na 100,000, 50,000, 60,000 a sati. So na wuce ni level na a kasuwancin online da nan zan ce ma 10,000 nake samu, 20,000 a tun a shekarun baya. Domin ban ma fara koyar da kasuwancin online ba sai da na san na yi making millions of naira. I'm very rich about it, alhamdulillah. Dan sai na fara, saboda menene? Ba daidai ba ne ka koyar da abin da baka iya ba, ko ka zo ka ɓata wa mutum lokaci, ko ka kasa koya wa mutum. Akwai abin da ke faruwa a online, ina ƙara faɗa. Akwai mutum wanda za ka gan shi a online yana samun kuɗi da wayar hannu. Amma in ka ce ya koya ma ba zai iya ba. Kuma ba wai dan baya so ya koya ma ba ne, a'a, sai dan menene? Bai da educational training. Bai da background na educational training da zai iya koya ma. Saboda ita harka da mutane fa tana da bambanci. Saboda fahimtar ka da fahimtar ki da fahimtata da fahimtar shi daban take. So abin da kai za ka fahimta yanzu ya ɗauka na kwana 2 ko 3 da fahimta. Abin da ni zan fahimta cikin kwana 2 zai iya ɗaukan ta kwana 3 ko sati ɗaya kafin ta fahimta. So idan ya zamanto cewa ka je ka fara wasu abubuwa na online ba tare da wayanda suke da original design staff wanda za su koya ma komai ba, magana gaskiya ba ka yi. Magana gaskiya an tafi da kai. Kuma ba wai dan ba su son su ba za su iya ba ne. The only thing they can do is for them to get the money. Kuma a rayuwa akwai irin wannan da ga cewa shi a kasuwanci bai san kowa ba, kawai kansa kawai ya iya sani. Idan ka ce mai haɗa da wannan za a yi asara ne ko za a kasa yin komai. So irin wayannan ka bar su. So tun shekara da shekaru ake biya na 100,000, 80,000, 80,000, as you can see, 69,000 kaza, duk gasu nan dai. So wannan ni ne tun ina shugaban ɗalibai na jihar Kaduna, ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani.
A lokacin da muka yi organizing Student a Security Summit, inda muka karrama shi. Nan kuma ni da mai girma mai martaba His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, inda muka mai presenting Entrepreneurship Action Plan domin tabbatar da cewa ɗalibai sun fara koyon wasu sana'o'i ƙanana tun kafin su gama makaranta, wanda har celebrating ɗalibai mun yi duk wasu garuruwa a jihar Kaduna, ba inda bamu zaga ba. Mun yi training, mun yi abubuwa baki daya domin tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata a lokacin da muke shugabannin ɗalibai, wanda tuni har mun gama a daidai wannan lokacin. Har na yi service, na gama ga baki daya. Kuma ko da muka yi service tun mu, na yi service ina a Taraba ne, but kun san how Nigeria it is, I have to mingle and run come back to Kaduna. Na karasa service ina daga Taraba, na dawo Kaduna, na zo na yi karasa abubuwa na. Kuma alhamdulillah, mun jima muna gwagwarmaya a rayuwa, that's the reality. Mun jima. Wannan a Lagos ne, inda aka bani Award of Excellence bayan an yi translating Nigerian Constitution into Hausa, Yoruba and Igbo baki daya. So wannan shine. So zuwa yanzu zaka yi tambaya, to wai me yasa Ibrahim Suleiman yake yin wannan ajin? Dalilan da yasa ake yin wayannan ajin ga nan, kana gani, kana ji, kuma kana saurara. Dalilai saboda mutanen mu na arewa. Ya kamata mindset ɗinmu ya wuce cewa wai da abin da aka zo yi a online scam ne. An wuce wannan lokacin. Ka ce ɗaya kenan. Na biyu, 60 to 70% na wa'inda ake yaudara a online a Nigeria 'yan arewa ne. Shin me yasa? Saboda rashin ilimi akan online. Rashin for me, yanzu kawai sai ka tura min link ko sai ka tura ma abu, I will just be looking at you, is are you okay? Saboda the level of the knowledge and the experience we have akan online skills, akan online business, ba a fata ita dan fara kaddara ba wanda ba ta fada, amma but amma dai a ce wai mu ne sila, to a sai dai in wani ne. So rashin wayewar mutanen mu da dama a cikin wani abin da yana da yawa. Na farko kenan. Na uku, domin ya zamanto cewa ka iya guje ma irin wayannan, saboda idan ya zamanto cewa kana da online skills, let me tell you this, ba iya kai ba, har maybe iyalanka ko maybe kanwanka ko yayyanka ko kannanka ko wani relative naka very close to you, duka they are safe. Domin wani za su tafi ka, wani na ga abu kaza zan yi, let me see, ah, wannan kaza ne, very simple. Amma su ba su sani ba, sannan kai baka sani ba, to waye jagora ko waye jagora? Wannan kenan. So na gaba kuma, domin ya zama cewa za ka iya taimakon kanka, ahalinka, karatunka, iyalinka da sauransu. Sannan the last thing shine, me for me, a matsayina na matashi wanda up to now na tabbata nan da shekara 2 ma ba zan shiga 30 zuwa, I'm paying my price as a youth. Dukkan abubuwan da ke faruwa a rayuwa yana faruwa ne na rashin taimaka ma wasu mutane da ba sa yi wa matasa. Kuma idan kana shekaru na matashi, wani shekaru ne wanda alhamdulillah muna da lokaci, muna da energy, muna da kaza, muna da kaza, but amma wasu they are wasting their 20s. That's why they are suffering in their 30s. I'm not motivating you, ba na motivating mutane, but alhamdulillah, rashin aikin yi ga matasa ya sa ni na ji a matsayin na matashi ba daidai bane a ce matashi yanzu yana Najeriya, ko kuma kana arewa, ko kuma kana karatu, ko kuma ka gama karatu, a sati baka samun 50,000 ko 100,000. Wallahi akwai matsala. I don't have to say, saboda yanzu ma waɗanda suke da kuɗin za ka ga cewa tsoron fita suke, da sun fita za ka kashe kuɗi. To imagine a ce baka da kuɗin, you feel like so wani zubin zaka jama fa gaba ɗaya irin kamar depression na damun ka, bayan ba depression bane, kuɗi ne baka da shi. Wallahi kuɗi ne baka da. In kana da kuɗi, wasu abubuwan sai dai ka ce kawai Allah ya kiyaye, kai addu'a. Amma ka ji irin abubuwa sun duka kai rashin kuɗi ne. Wallahi Allah shi raba mu da talauci, ku ce amin. To wannan rashin aikin yi ga matasa wallahi shine. So kuma saboda ko da akwai aikin, kai ka sani ba iri na da irin ka ake ba mawa ba. The main thing abin da ake so shine zamanto cewa kawai shi ayan talaka ma yanzu ma yanda aka customizing hanyoyin yin arziki a Najeriya, dan talaka sai ya dage. You need to work very hard. Wannan shine. So abu na gaba da rami shine magana domin kai ma ka samu ka fara samun kuɗi a ciki. Wannan aji ne namu na halal online business, wanda kuma dukkan abubuwan da namu koyar baka buƙatar shago da fara delivery ko wani kaya. Dukkan abin da za a yi a cikin wannan kasuwancin abu ne wanda za a koya ma, abu ne wanda baka iya shi ba, abu ne wanda mu ne nan za mu koya ma shi baki daya. Shin wai menene wannan nake ta magana akai? Abin da nake magana akai abu ne wanda maybe ka taba ji, kin taba ji, ko wani ka ya taba ji. Amma ko ka taba ji ko baka taba ji ba, ko da yau kake ji, ina so ka san shi, ka fahimci shi, kuma ka iya shi, kuma ka gane shi. Wannan shine tsari na. Tsari na shine dukkan wanda ya halarci ajina, ko ka taba karo da bidiyo na, ko a YouTube ko a ina ne, ka tabbatar da cewa ka karu.
Kowanne ƙaruwa kai mu ka mana addu'a ya isar. Abu na gaba da za mu yi magana akai shine wannan kasuwancin sunansa affiliate marketing. Shin wai menene affiliate marketing? Affiliate marketing wani kasuwanci ne wanda za a ɗau kaya a baka a ce ka saida. Idan ka saida wannan kayan, za a dinga biyan ka la'ada. Wannan shine dukkan abin da ka saida guda ɗaya, za a dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida. Wannan shine affiliate marketing. Dillanci na gida affiliate marketing ne. Dillanci na mota affiliate marketing ne. Kai, dillanci na wannan agogon shi ma affiliate marketing. Idan na baka na ce ka je ka saida mu wannan agogon akan ₦30,000, idan ka saida shi zan baka la'adar 5,000 ko 10,000 ko 20,000. Wannan ma dillanci ne. La'adan ya danganta daga ni mai agogon yanda zan baka. Wannan shine. So kuma wannan kasuwanci wanda mutane sun jima suna yin shekara da shekaru, amma yanzu an zo an sa shi saboda ci gaba. Yanzu misali masu tallan gidajen nan dillanci ne. Amma suna yin dillanci ne in a customized way and they are making money. Wani zai jima bai sai da gida ba, but believe me, one in ya sai da gida ɗaya ko biyu zai hit millions of naira. And some of you are still there watching. Yanzu kamar ƙawayenki za ki ga suna sa atamfa, shaddoji ko abaya ko takalma. Amma ke kin san da cewa ba su da wannan shagon, ba su da wannan kayan. Amma idan ke kika sai wannan abayan, za su kawo miki. So me wannan abayan yana da group wanda yake tura musu hotuna, sai ya ce wannan abayan ₦70,000, wannan 150,000, wannan 200,000, sai su ƙara 10,000, 5,000, 10,000. Kin siya sun samu 10,000, fine, that's their own commission, kuma an kawo miki abayarki. So wannan duka wa'innan abubuwan they are affiliate marketing. Duk lokacin da zaka ɗau wani kaya na wani ka saida, in ka saida a baka la'ada ko ya yake, sunan wannan abun affiliate marketing ne. Amma kamar yanzu mu da muke na faɗa muku, a duk duniya ake yin wannan kasuwancin. Zamani ya riga da ya zo, ci gaba ya riga da ya zo. A kasuwancin mu na affiliate marketing, mu za mu ɗau kayan da zaka saida mu ɗauka mu baka, sannan mu koya ma hanyoyin da zaka dinga bi kana saida. Misali yanzu kai ne wannan vendor ɗin nan, okay? As you can see, kai ne vendor. Sorry, mu ne vendor, kai kuma affiliate marketer. Abin da zaka yi shine zaka nemo buyer. Buyer shine wanda zai zo ya sai wannan kayan da mu muka ɗauka muka baka. Sannan kuma dukkan abin da ka saida mana guda ɗaya, za mu dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida ne baki ɗaya. Wannan shine tsarin wannan kasuwancin namu. Misali yanzu mu za mu zo mu ɗau kaya mu baka, za mu buɗe ma account ɗinka, sannan sai a zo ya zamanto cewa komai an koya ma. So abin da zaka fara tambaya shine, shin wai mu a wannan kasuwancin namu me muke saidawa? Domin ba abaya ko agogo muke saidawa ba, muna saida digital product ne. Shin menene digital product? Wasu kayayyaki ne wanda suke zuwa a matsayin ebooks, software, online courses da mentorship videos wanda suke koya ma sana'a ko aiki ko ilimi ko neman kuɗi da sauransu. Bara na baku misali domin ku fahimta. A shekarun baya za ga cewa ana zuwa gurin koyon sana'a dogaro da kai, ko ɗinki ko turaren wuta ko graphic design ko gyaran dish da sauransu. Wancan center za a biya kuɗin form, a sai kuɗin registration, a yi wata ɗaya ko wata 2 ana zuwa. To yanzu lokaci ya riga da ya zo, ci gaba ya riga da ya zo. Duka wayannan sana'o'in za ga cewa majority of them ba sa functioning properly. Saboda me yasa ba sa functioning properly? Saboda yanzu yawanci dukansu an yi converting nasu into digital skills. Sannan bari an ƙara bambance muku meye physical skills da digital skills. Meye physical skills? Physical skills sune irin su plumbing, mechanic, tailoring, duka dai da sauran wayancan abubuwa. Su kuma digital skills ɗin nan su ne irin su stock marketing, forex trading, digital marketing, wannan affiliate marketing ɗin, graphic design, duka da sauransu. They are all digital skills baki ɗaya. So wayannan kayayyakin da za mu ɗauka, mu ne za mu ɗau wayannan kayayyakin, ga su nan da dama, mu ɗauka mu baka, sannan ka dinga saidawa. Sannan dukkan kayan da ka ɗauka ka saida mana guda ɗaya, za mu dinga biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida. Misali idan ka saida mana da kayan ₦100,000, za mu baka la'adan 50,000. Idan ka saida kayan ₦20,000, za mu baka la'adan 10,000. Idan ka saida kayan 200,000, za mu baka la'adan ₦100,000. Idan ka saida kayan 10,000, za mu baka la'adan ₦5,000. So mu ne za mu ɗau wa'innan kayayyakin mu baka mu ce ka saida. So in fact mun san da cewa baka taɓa yin wani online business ba. So mu ne za mu koya ma hanyoyin da zaka dinga bi kana saida su a online ɗin ma. So wannan su ne. So wayannan kayayyakin da muke saidawa suna nan da yawa, kuma kai ne zaka zaɓi wanda kake so ka dinga saidawa baki ɗaya. Yanzu wayannan kayayyakin akwai su a Sales Rocket, Selar, Expertnaire da sauransu. Sales Rocket suna biya duk ranar Asabar, Selar suna biya duk bayan awa 24, Expertnaire suna biya duk Friday. Wannan shine duka da sauransu baki ɗaya. So meye yanzu abin da ya kamace ka shine wanne hanya zaka bi domin ka je ka fara shi wannan kasuwancin. Ok, hanyar da mutum zai ji ya bi kamar zaka ji kamar zaka fara shi wannan kasuwancin. Domin fara wannan kasuwancin namu, kana buƙatar abubuwa kamar haka. Abu na farko shine kana buƙatar wayar hannunka.
Abu na biyu shine kana buƙatar internet connection. Abu na uku shine kana buƙatar menene? Maestro Affiliate Program. Shin menene Maestro Affiliate Program ɗin nan? Maestro Affiliate, okay, ruwa ake. So Maestro Affiliate Program ɗin nan shine program wanda zai koya ma dukkan abin da kake so ka sani a cikin wannan kasuwancin. Tun daga Mindset Mastery, wanda darajar shi ya kai ₦20,000, meye ma wannan kasuwancin na affiliate marketing da harshen Hausa, sannan wanne kaya ya kamace ka a matsayin ka namiji ko mace ya kamata ka dinga saidawa, sannan wanne hanya za ka bi domin ka dinga saidawa. Sannan yanzu ma imagine a ce kana da WhatsApp sannan baka taɓa making sales ba. Yanzu a ce wai kana ganin yadda mutane a inda ake abubuwa a WhatsApp, amma kuma baka samun kuɗi a ciki. Shin me yasa baka samun kuɗi? Saboda yanzu majority na mutane fa suna samun kuɗi ne da WhatsApp sosai, saboda WhatsApp ya zamanto major waje wanda al'umma suke yin kasuwanci, wanda kuma ko da yaushe kowa is active 24. Za ga yawanci department ɗinku ta nan ake tura lectures, yawanci announcement office, group ɗinku na gurin aiki, group ɗinku na kasuwanci, group ɗinku na dillanci, abubuwa da dama ta WhatsApp ake yi. So dan kai me yasa ba za ka yi amfani da WhatsApp? Saboda ni ina gani cewa idan har za ka yi amfani da WhatsApp na tsawon wata 6 ko na tsawon shekara ɗaya, sannan baka taɓa making aƙalla 1 million ko 500,000 ba, magana gaskiya, you are sleeping. Saboda menene? Za ka ga fa yanzu me yasa yanzu, let me say this, let me say this, I'm not rushing, let me say this. Me yasa ga cewa yanzu manyan kamfanonuwa, manyan 'yan kasuwa, manyan mutane, kowa yana so a san shi online? Saboda mun zo online era ne. Kowa wanted, saboda as long as you are building trust online, people know you online, people will buy what you are selling. But amma you there, you have a product, you have idea, you have this, you are shy. How can you be shy? A shekarun baya iyayenmu sun yi wani abu wanda su gani suke gaba daya the main hanya na yin arziki shine ka tara fili ko gida, wanda is very wrong. But let me say this, me yasa na ce is very wrong? Saboda a duk lokacin da aka ce mahaifi ya tara gida ko filaye, da zaran ya rasu za a raba gado. To da an raba gado, za ga cewa wa'annan matasan ba su da idea na business. Za ga wa'annan filayen da gada su za su ta saida. But amma idan yanzu masu wayo daga cikin wanda suke rayuwa da iyayenmu sun yi building company, sun yi building businesses, so ko suna nan ko ba sa nan, 'ya'yansu suna nan suna amfani da wannan business din, and that business is now sustainable. So the same thing zai zo ya faru, Allah ya kiyaye, da 'ya'yanmu nan gaba. If you are not building something very reasonable online, then you are left behind. Sannan akwai wani cuta da ke damun mu arewa. Za ka ga majority na waɗanda suke da followers a social media, za ga wanda suke abubuwan dabbanci ne, na hauka, na rashin ci gaba duka, and duk kuke following nasu. Don't say you are not part of them, while mutanen da suke abubuwa na ilimi, na ci gaba, za ka ga duk ba a following nasu. I come to online to enjoy. Enjoy for where, while people are making money and you don't have that money? So let's back to our business. So za mu koya ma hanyar da zaka bi domin kai WhatsApp marketing. Sannan za mu koya ma landing page. Sannan za a koya ma Facebook advert, Instagram advert, TikTok advert. Wallahi darajar wannan kaɗai ta fi ₦50,000. Saboda let me say this, me yasa na faɗi haka? Let's assume cewa kai yanzu kana sai da kaya, kana da business ko sana'a ko kamfani, amma da ga cewa kullum a safiya za ga cewa akwai waɗanda baka following nasu, ba sa following naka, amma a kowane lokaci idan suka posting kana gani. Me yasa? Wa'annan mutanen bai fi su bawa TikTok 2,000 ba ko 3,000, ko su bawa Facebook 5,000, duk su addabe ku da talla baki ɗaya. Wallahi akwai wanda in ya bada 10,000 sai ka kai sati kana kallon shi, ka kasa ganewa wai ni wannan me haɗa ni da shi. Social media advert ya wani yana tallata kan shi, wani abin da yake saidawa, wani sana'arsa, wani kaza. So kai kuma za mu koya ma hanyar da za ka dinga bi kana sai da kayanka ta wannan hanya. Baka buƙatan ka ce sai 'yan layin ku, baka buƙatan ka ce sai 'yan anguwarku, baka buƙatan ka ce sai 'yan garin ku. Ni yanzu ka gani da wannan hular, ina iya sai da kaya zuwa ga 'yan Ghana, zuwa 'yan Kenya, 'yan South Africa, 'yan Niger, kai daga duk inda kake kuma a Nigeria. Ni wannan ma ban ma damu ba. Ni yanzu ba ɗan Kaduna ba ne? Maybe da kai kallo kana Zamfara ko Katsina ko Lagos ko baka Nigeria ko wani abu. Me yasa? That's social media advert for you. I will say ina son mutum kaza within hours kaza, and they will come and they will follow. So wannan shine advantage na online da muke faɗa wa mutane. Social media is a global thing, but amma how you are benefiting from social media shi zai determining How useful you are to social media. So za a koya ma abubuwan da shi wannan Maestro Affiliate Program ɗin ya kunsa. Za a koya ma Facebook advert, Instagram advert, TikTok, sales conversion. Za a buɗe ma account ɗinka da sunanka da email address. Za a ɗau kayan da zaka saida a ɗauka a baka. Sannan kuma za ka sa account number ka domin ka dinga receiving la'ada a ciki. Account ɗinka ko Opay ne, ko PalmPay ne, ko Moniepoint ne, ko First, duk kowane. In baka da banki ma, za ka sa bankin ɗan uwanka domin ka dinga receiving la'adanka a ciki, domin la'adanka za a tura ma zuwa account ɗin kasuwancin ne kai tsaye, kuma zai shiga zuwa account ɗin da ka sa, kowanne ne. Wannan shine. Sannan kuma za mu zo za mu sa ka ajin ɗalibai na waɗanda suka yi rijistan farawa domin ka dinga ganin yadda kowa da kowa yake. Sannan a kowane lokaci idan akwai abin da mutum bai gane ba, bai fahimta ba, zai tambaye ni, ni Ibrahim Suleiman, domin na ƙara fahimtar da shi. Wannan kenan. Sannan muna yin class na ɗalibai wanda suke rijista every Sunday. It's a constant. Za a kira ka a tambaye ka a ce, "Abubakar, shin da ka fara wannan kasuwancin nawa ka samu?" "Na samu kaza, amma ina samun fama da matsala kaza ko guri kaza, nan guri kaza ban gane ba." Za a ƙara ma bayani. Haka muke yin shi, a very friendly one, wanda ba ni ba, akwai admin ɗinmu, akwai staffs ɗinmu, wanda duka we are Maestro Tech Academy. We are officially a company wanda muna aikinmu ne properly based on tsari wanda muka tsara. Kuma duk tsarin da muka tsara, mun san da cewa fahimtar ka daban, fahimtar, sorry, a shi mic din Microsoft, fahimtar ka daban, fahimtar ki daban, kowa da nashi. Amma muna da tsari wanda muke bi domin mu fahimtar da kai baki daya. Wannan shine. Abu na gaba, kamar yadda na faɗa, ba for I'm not here for cho cho cho. We are just here to make money, to teach you how you can be able to make money, something that we have been doing, something that we have been earning a cikin sa baki daya. Sannan samun kuɗi na a cikin wannan kasuwancin ba fa wai ni iya Ibrahim Suleiman nake samu. Kaka ce ai tunda nake gani Ibrahim Suleiman kada yake biya. Ɗalibai na suna samu, wayanda suke bibiya na online suna samu, wanda suke biyan personal mentorship da ni suna samu baki daya. Duk suna samun wannan kuɗin. Ba shi nan, gashi nan, ga Ashir. A tun Ashir ya making over 4 million ne, wanda ya ce, "Thank you MAP, tabbas wannan MAP din ya canza min rayuwa fiye da yadda nake tunani." Ga Ibrahim Aliyu ya samu 100,000. Ga Abubakar Babagana ya samu 267,000. Ga Ismail Idris shi ma ya samu kuɗi a cikin wannan kasuwancin. So ba abu bane wanda iya ni Ibrahim Suleiman nake samu. Kamar yadda na faɗa, na yi service na a Taraba, but I have to swap to Kaduna saboda kai Taraba akwai daɗi amma dai akwai wahala, so I have to run. So kuma already tuntuni mun riga da mun gama POP. Kuma ko da na yi POP na, ko da na yi service ina, was serious president na financial inclusion. Kuma as someone wanda ya jima da gwagwarmaya, ban tabbatar da cewa na gama service sai tabbatar da cewa na yi contributing wani effort as a president to the community that I serve. Wannan shine tsari. Duk inda muka je a rayuwa, duk inda muka samu kanmu, duk inda rayuwa ta juya, muna tabbatar da cewa mun ba da namu contribution din. Me yasa? Saboda a rayuwa it's not about where you are, it's about the capacity of the knowledge you transform to other people. Sorry, mu ci gaba da Hausan mu. So wannan shine. Kuma kamar yadda na faɗa, shi kasuwancin online ɗin duk baya hana ka harkokinka, baya hana ka abubuwanka. Ni har siyasa ina yi sosai, siyasa sosai. So amma kuma duk hakan bai hana ni running aiki na ba, kamfani na duka da sauransu baki daya. So wannan kasuwancin kowa zai iya. Da me da me yanzu mutum yake bukata domin fara wannan kasuwancin? Abubuwan da kake bukata abubuwa ne guda uku, kuma God so kind, a daidai wannan lokacin ma kana da guda biyu, abin da ya rage shine ma guda ɗaya. Me ake bukata? Na farko, kana buƙatar wayar hannu. Where is your phone? Kana buƙatar wayar hannu, ga tana a hannunka. Ɗaya kenan. Na biyu, kana buƙatar data. Na tabbata da baka data baka daga kallo na wannan lokacin ba. So kana buƙatar data, kana da ita. Na uku kuma, kana buƙatar wannan MAP ɗin, wato Maestro Affiliate Program ɗin. Kana buƙatar shi domin sai da shi wannan kasuwancin, domin shi ne zai koya ma komai, zai buɗe ma komai, zai baka kayan da zaka saida, zai koya ma inda zaka saida su, sannan kuma zai saka ajin ɗalibai na wa'inda za su saida domin ka dinga ganin yadda kowa yake. Sannan ni kaina ba za ka samu free access to me ba yanzu sai kana da MAP ɗin nan. That's the reality. Wannan shine. Shin wannan MAP ɗin kyauta ne ko ba kyauta bane? Magana gaskiya, MAP ba kyauta bane shine, kuma ba an yi shi bane domin broke people. An yi MAP ne domin mutanen yan arewa su samu dama su ma su fara kasuwancin online. Sannan MAP ɗin ba mu ɗauke shi mun ce ₦200,000 yake ba. MAP bai ma kai ₦100,000 ba ko 70,000 ko ba ma ₦50,000 ba. Shin nawa ne MAP? MAP ₦40,000 ne kacal. So domin fara wannan kasuwancin kana buƙatar ka mallaki MAP, amma MAP ₦40,000 ne. Amma me na ce? Zan ɗau mutum 10 zan ba su kyauta.
Sai an zo ƙarshen wannan ajin. Kuma idan an zo ƙarshen wannan ajin, shi wannan MAP ɗin zan ɗauke shi, zan ba da shi kyauta baki ɗaya. So kafin mu zo kyauta na zuwa ga MAP, let's face the reality. A daidai wannan lokacin da ake fama da omologo, sannan aka zo aka ce a fara business na menene, akara da okro ne ko me ake cewa ne, I don't know, but first lady, we are loyal. So wani business za ka iya farawa da ₦40,000 ka dinga samun 100,000 duk sati? Let's take Napep is close to 4 million yanzu ko 3 point something. That's it, let me keep quiet. Sai let's say Uber ma yanzu sai kana da mota ai ko? So da ba za ka ɗau motar mutum ka je kai Uber, kai da ka biya kuɗin maintenance ko Bolt. Let's take POS ma zai yi, za a iya kai. I don't think POS ba zai yi. I'm not downgrading masu POS, amma masu POS ai akwai masu kuɗi, akwai masu jali. Kamar yanzu, me zan ci? Still dai 40,000, wanda sana'a za a fara shi a Najeriya? Ni dai it's like I'm kind of confused. I'm kind of confused. Wanda dai zaka dinga yi ka sa 40,000, sannan sana'a ne ka dinga samun 100,000. Crypto ko forex? Wannan forex ya rubuta, okay. Forex. You can't start forex with 40K and be earning 100K single week daga farawanka. So kawai let's face it. So abubuwan da ke faruwa, wannan small amount of money ne wanda ba za ka iya fara business da shi sannan ka fara samun kuɗi da shi. But amma with this MAP baki ɗaya, kamar yadda na faɗa, zan ɗau mutum 10, zan ba su dama su fara wannan kasuwancin. Kuma su ma wa'innan mutane 10 fa ba fa za su fara wannan MAP ɗin akan ₦40,000 ba ne, kuma ba wai kyauta ba ne, amma sai dai su ba za su biya ₦40,000 ba, sannan ba za su biya ₦30,000 ba, haka zalika ba za su biya ₦25,000 ba. Za su biya ₦20,000 ne kacal domin fara wannan kasuwancin. Yes, domin fara wannan kasuwancin kana buƙatar MAP, kuma MAP ɗin nan akan ₦40,000 ne. Amma na ce mutum 10 wanda suke sauraron wannan ajin, wanda suka zo daga ajinmu na Halal Online Business, suka shirya fara wannan kasuwancin, za su biya ₦20,000 domin farawa. Sannan bayan abubuwan da MAP zai koya musu, me MAP zai koya musu? MAP zai musu cikakken bayani akan wannan kasuwancin da harshen Hausa, zai buɗe musu accountinsu da sunansu da email address, zai ba su kayan da za su saida domin su dinga saidawa, za a koya musu hanyar da za su bi su dinga saidawa, domin hanyar saidawan shine abin tunani. So za a koya mana da za ka dinga saidawa zuwa ga waɗanda ba garin ku ɗaya ba, ba ƙauyen ku ɗaya ba, ba jihan ku ɗaya ba, kuma daga duk inda kake a duniya za ka yi wannan kasuwancin. In dai kana jin Hausa, kana jina, kuma kana sauraro na a wannan lokacin, za ka yi wannan kasuwancin. Sannan za a sa ka ajin ɗalibai na wa'inda suka yi rijistan farawa domin ka dinga ganin yadda kowa da kowa yake. Sannan a kowane lokaci idan akwai abin da kai baka gane ba, kai baka fahimta ba, za ka yi magana domin a fahimtar da kai. Sannan shi wannan kasuwancin namu gaba ɗaya, I don't know, wasu ba san level of mindset ɗin wasu mutane ba. Abu ne wanda muka ce 40,000, amma aka ce za a ɗau mutum 10 ba su 20,000, su biya ₦20,000. So kuma wannan kasuwancin namu abu ne wanda idan ka biya wannan 20,000 ɗin, babu wanda zai ƙara cewa ƙara biyan kuɗi ko da ₦1,000. So ɗaya ake rijista, so ɗaya za ka biya, sai dai kai ta kasuwancinka, babu wanda zai ƙara tambayan ka kuɗi. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, ko me idan baka gane ba akan wannan kasuwancin, za ka yi magana kuma za a ƙara fahimtar da kai in a very polite way. Me matsalar online ne wai? Matsalar fa online duka abu guda ɗaya ne. In dai kana so ka koya, samun wanda zai tsaya ya jajirce ya koya ma. That's the main problem na online. Amma in dai zaka tsaya ke rijista na Maestro Tech ɗin ka mallaki MAP, za a koya ma abinda baka gane ba, za ka kira ni, za ka yi chatting ɗina, za a fahimtar da kai. A cikin group ɗin ɗalibai ma wanda suke rijista, za a ƙara fahimtar da kai. Yanzu wannan group ɗin na Halal Online sai a kulle ki, amma group ɗin ɗalibai wanda suka a buɗe yake, you can ask question, people will respond to you. Wane kaza za ka yi, wane kaza, wane kaza, wane na samu kaza, wane na samu kaza, Ibrahim na gode, Ibrahim. That's business for you. So mutum 10 nan, bayan sun biya ₦20,000, kuma bayan abubuwan da MAPS zai koya musu, ni da na ɗauko ku na kawo ku wannan kasuwancin, zan ba ku kyauta zuwa ga wayannan abubuwan. Kyautar farko, zan baka free mentorship guidance. Bayan abin da aka koya ma, za ka kira ni, saboda experience ɗin da muke da shi a wannan kasuwancin, da ka ce kai abu kaza baka samu, na san cewa abu kaza ne kai ba daidai ba. Zan baka free mentorship da guidance, ɗaya kenan. Na biyu, zan baka templates wanda nake amfani da shi, wanda nake ba wa ɗalibai na, sannan ake making 500K to 1 million within 2 weeks or one month. Is depend akan strategy ɗinka and how serious you are in this business.
Na uku, zan koya ma yadda za ka yi converting existing business naka into digital entrepreneurship. Na hudu, zan koya ma WhatsApp marketing, tun daga broadcast, sannan sales by WhatsApp story, sales by WhatsApp status, duka zan koya ma, and sales by WhatsApp webinar. Sannan zan baka audio gifts na game da shi wannan kasuwancin, wanda kamar instruction ne, ka je kai kaza, ɗauko kaza, yi kaza, yi kaza, wanda in ka yi shi per week, duk lalacewa za ka iya samun 50,000 ko 30,000, irin duk lalacinka, sai dai in baka yi ba. Amma kamar yadda na faɗa, ni nawa haƙƙin shine koya ma, kai kuma kai amfani da abin da na koya ma domin samun kuɗi. Sannan abin da na koya ma, idan bai ma ba, baka fahimta ba, za ka ce Ibrahim kaza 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 ne, kuma za a gyara ma. So wannan shine. So mutum 10 wanda suka san da cewa sun shirya fara wannan kasuwancin, sun shirya koyon yadda ake samun kuɗi da wayar hannunsu, su tura min cikakken sunansu da email address. Za su biya ₦20,000, za a musu rijista. Ko ka ce min "I'm ready", ko ka ce "Na shirya farawa", za ka biya ₦20,000 zuwa ɗaya daga cikin wannan account. Sannan kuɗin da zaka tura zuwa wannan account ɗin, ba kawai account ɗina za a je ba, rijista za a ma da sunanka da email address, wanda idan aka ma rijista, bayan ka tura kuɗin, za a tura ma sako ta email: "Congratulation wane wane, ka fara wannan kasuwancin." Wannan ka Yasir ne wanda ya yi rijista ɗazu. Nawa ne? Yasir ya biya ₦20,000 saboda shi ma an bashi slot. Sai aka tura mai saƙo: "Congratulation Yasir Abubakar, ga receipt nan aka generating daga menene? Daga Flutterwave da Paystack, shaida cewa kuɗin da wai ka tura min ba fa wai account na ajiye ba, rijista aka ma da shi na fara wannan kasuwancin." Za ka iya turawa zuwa wannan Moniepoint ko PalmPay ɗin nan, ko PalmPay ɗin nan. Idan ka tura, za ka tura min receipt. Sannan kuma ta email address ɗinka za a tura ma sako. Ba kuɗi bane za a tara su account ɗin Ibrahim, a'a, rijista za a ma na mallakan MAP. Gashi nan, Maestro Affiliate Program. Idan kana kallo, Yasir Abubakar, "Thanks for your purchase, go to link." Kana danna go to link ɗin nan, zai kai ka gurin admin. Officially, officially na fara wannan kasuwancin bayan ni. Za ka je ka fara kasuwancinka. Duk abin da baka gane ba, za ka tambaye ni Ibrahim Suleiman domin na fahimtar da kai. Shin wa'inda suka mallaki wannan MAP din ta hanyar Ibrahim Suleiman, me suke faɗa? Akwai Umar. Wannan Umar ne ya ce, "Alhamdulillah Digital Big Khalil, na yi nasarar samun ₦300,000 ta hanyar wannan kasuwancin online din bayan na mallaki Maestro Affiliate Program. Na gode sosai duba da jajircewar da kai a kaina gurin fahimtar wannan kasuwancin. Na gode sa." Na ce, "Masha Allah, na yi farin ciki sosai, Malam Umar. On behalf of Maestro, we congratulate you officially." Kuma shi online fa, samun kuɗin Ibrahim da samun kuɗin su Umar da sauransu duk ba zai hana ka ba, saboda online is the new oil refinery. Kowa zai iya business ɗin shi, kowa zai iya samun kuɗi a online ɗin shi. Sannan there are people who are making very great amount of money a online, but they keep their mouth. Wani ma baya so ka siyan ma yana online. Ko ni a shekarun baya, I don't like so that level of mindset. So yanzu ne muke ganin cewa we must teach our people. Sannan abin da ina, sorry, let me say this kafin mai magana sauran masu samun kuɗi. Ina so kai da kake sauraro na, ko kai magidanci ne, ko kai saurayi ne, ko kai budurwa ne, ina so ka sa wannan a kunnenka. Na san maybe ka taɓa ji ko a shekarun baya an gaya mana a cewa iyayenmu da ƙarfi ake kai su makaranta, amma yanzu iyayenmu, they spend their money, their salary, some they sell, sun sai da abubuwansu domin mai karatu. So I'm telling you, ina muku albishir ku kanku, in the next few years, in the next few years, in the next few years, ku za ku dinga ɗaukan 'ya'yanku kuna kai su gurin koyon digital skills, kuɗin koyon online skills. Saboda me yasa? Saboda makarantar da ake kai 'ya'yanmu yanzu ba a koyar da abubuwan nan. Nobody will teach you finance, nobody will teach you how to make money. So su kuma wa'annan academy din namu muna koyarwa ne. So bara ka so yaro ya gama karatu ya zo ma bai da aikin yi ba. So za ka so tun kafin ya gama karatun ka sa shi a wannan makarantar, in a weekend ne, in a hutu ne. Yanzu waɗanda suke da dabara da iyaye ai suna sa 'ya'yansu a makarantu, suna sa su a makarantunmu na koyon AI me duka. Ko ni yanzu kana son koyon AI, I know I skills plenty for here. So idan mutum bai koya wani abu tech ba, nan gaba za ka ɗau ɗanka ka kai shi, saboda kuma a wannan lokacin ka zama magidanci. Kuma shi a wannan kasuwanci, a daidai wannan lokacin, shekarunka ba za su hana ka ba, girmanki, duk ba abin da zai hana ka, sai dai kai ne baka ga dama ba. That's the reality. Kuma daga duk inda kake za ka yi. Sannan kasuwancin nan ba ruwan shi da wai ƙauye kake, ba ruwan shi da ƙauye kake, ba ruwan shi da baka arewa, ba ruwan shi da baka Najeriya. Shin kana da wayar hannu? Shin kana jin Hausa? Za ka iya, domin mu za mu koya ma. So na gaba akwai Shamsu. Shamsu, I think dan a'a, wannan Before Minjibir, ina hanyar wannan hanyar garin Minjibir Park ɗin nan, Kano, garin Minjibir, yes, Gezawa. Even though Gezawa ba ƙauye ba ne, saboda ni manomi ne, na san Gezawa Community Market. So Shamsu ɗan Gezawa ne, yana da iyalinsa kuma yana da shago na sai da abubuwa irin kayan hatsi ne, citta ne, kuli duka da sauransu, but he's making money from online. And he tell me the kuɗin da ya samu online ya ƙara investing a business ɗin shi, and I'm very happy. Ya ce, "Barka dai Malam Ibrahim Bikalin, ina so ne amfani da wannan damar gurin godiya gare ka da kuma kamfanin Maestro. Ban taɓa tunanin zan iya samun kuɗi da wayar hannu ba sai bayan haɗuwata da kai." Domin Shamsu mun haɗu da shi ta, I think kaman ta Facebook ne ko TikTok. "Malam, ya kake wannan abin da kake na online kaza ne?" Na ce, "Kaga, ni ban da lokacin da zan tsaya na ma wani dogon bayani. Idan kana da lokaci ka je ka kalle ni a YouTube. Ban da a ni yanzu baran zo wai a online tsaya ina ta ma ni yanzu ka ce ma an taɓa cutan ka online, ka taɓa kazance, ni ban da wannan lokacin. Kai da su ne. Ni na san cewa idan ka biya, haƙƙina ne na koya ma. Ni kuma idan na koya ma, na riga da na fita ko a gurin Ubangiji." So wannan shine Shamsu, haka muka yi da shi. "Kai, na kalla presentation ɗinka, is very good, amma dai ni an taɓa." Na ce, "Kai ka je." Shamsu bai fara ba sai bayan wasu watanni ne kome, amma daga baya he become very serious. Shamsu yanzu yana content creation, yana abubuwa da dama na online. So wannan shine. Abu na gaba, akwai Abdullahi, shi ma gashi na ya samu 100,000. Sannan ga Hafsa, kar ku ce mata an baku a baya, akwai Hafsa a tun, akwai su Salma Usman Modibo, su waye duka dai ga su nan suna yin wannan kasuwancin baki ɗaya. So wannan shine abin da ɗalibai na wanda suke samun kuɗi suke faɗa a cikin wannan kasuwancin. Kuma kamar yadda na faɗa muku tun ɗazu, wannan kasuwanci ne wanda ba ni kaɗai nake samu a ciki ba. Su ɗalibai na wanda suka yi rajista da mu tuntuni, su ma suna samun kuɗi a ciki. So mutum 10 wanda ya san da cewa ya shirya fara wannan kasuwancin zai tura min cikakken sunansa da email address. Za ka biya ₦10,000, za ka biya ₦20,000, za a ma rajista ka fara. Wannan kenan, 20,000, mutum 10 kacal. Wannan shine. Sannan wanda yake tunanin cewa ba zai tura kuɗi ba, yana so a mai rajista, za ka iya magana, za a baka link ɗin ka je ka rajista. Amma mutane 10 nan suna cika, duk wanda zai fara 40,000 ne. That's the reality. Saboda abin da ke faruwa shine, abin da za a koya ma na online abu ne wanda duka ba free ba ne. Ba abu ba ne wanda ba free. Tun daga buɗe account ɗinka da za mu ɗauka mu baka. Sannan kayayyakin da za a ɗauka a baka ka saida, mu za mu baka su. Kai baka san inda aka samu su, amma mu muke da su, muka san za mu baka mu saida. Sannan idan mun baka an buɗe ma account ɗinka, ya za ka yi da su? Baka san yadda za ka yi da su ba. Sannan idan an koya ma yadda za ka saida ɗin, ka je ka saida, ko ka je gurin saidawa baka saida da kyau ba, ko kuma ka saida baka samu ciniki ba. Shin ya za ka yi? Dole za ka dawo ka mana magana ka cin cewa ban gane kaza ba. Kuma dole za a ƙara su duka. Wa'annan su ne suke making cost of registration, buɗe ma account. Kuma kamar yadda na faɗa, so ɗaya ake biyan kuɗi. In ka biya wannan kuɗin, babu wanda zai ƙara tambayan ka ka ƙara biyan wani kuɗi. Sannan kuɗin da zaka tura, za a tura ma saƙo ta email address ɗinka ka fara wannan kasuwancin. So wanda kuma bai da email zai iya magana, za a iya buɗe mai email, is free now. Za a iya buɗe ma email ka register ka fara shi wannan kasuwancin. Al'umma, ina taya ku murnar fara wannan kasuwancin. Wanda ya shirya farawa zai tura mun sunansa da email address, a masa register ya fara. Sannan ban so still kai tunanin cewa wai wannan abu ne wanda ba wai irin mutum ɗaya biyu ko yanzu muka fara. It's been long, it's been long. Yanzu wannan group ɗin na one, group one ɗinmu, I think tun 2022 yake. That's 2022. Wannan tun 2024 yake group 2 ɗinmu. Gashi nan duka map support group ɗalibai ne wanda suke da mallakin MAP ɗin nan. Gashi nan ga Telegram channel ɗinmu nan, su ma ɗalibai ne wanda suka mallake su. Groups ɗinmu guda biyu, so da Telegram yake ɗaukar mutane da yawa, amma fa ba wai dole a Telegram yake kasuwancin ba. So da kawai shi Telegram zai ɗau ɗalibai ne sama da dubunnai. Amma group ɗinmu komai a WhatsApp muke yin shi, kuma komai da Hausa zalla muke. Yawanci dole duk ɗalibanmu ne wanda suke rijista kuma suke benefiting a cikin wannan kasuwancin, group 1, group 2. Ka wanda group ɗin da kake gani Hausa online business ne, Halal online business ne. So sai wanda ya rijista da a kawo shi nan. Sai wanda ya rijista, mutane ɗaruruwa ga su nan, sama da mutum 1,000 sun yi rijistan fara wannan kasuwancin. So ba abu ba ne wanda baki. Sannan still daɗin ƙarawa, wannan channel ɗin da kake kallo tawa ta Ibrahim Suleiman, sama da mutum 9,500 suke subscribing nata. So it's not something that we start yau ko jiya ko last year na. It's been long, it's been long that we have been doing in business. So I wish you all the best. Kuma ina godiya da lokaci da kuka bayar. Ina fatan cewa kowa ya amfana bisa abubuwan da na yi presenting da kuma abubuwan da muka yi.
Muna fata wanda za su fara wannan kasuwancin, Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan kasuwancin. Wanda ba su da hali, muna masu fatan alkhairi, Allah ya ba su dama da iko. Idan sun samu, za su zo su biya 40,000, za su iya farawa. Za ka iya biyan 40,000 at any moment idan kake so ka fara wannan kasuwancin, ko yaushe ne. Amma dai wa'annan mutum 10 za su biya ₦20,000 ne, za a masu rijista su fara yanzu. Kamar yadda nake faɗa, wannan channel ɗin tamu sama da mutum 9,500 ne, wanda a wata sama da mutum 150,000 suke kallo na saboda abubuwan da muke presenting. Kuma na faɗa, kamar yadda na faɗa, abubuwa na ilimi in dai kamar kana just subscribe, make sure ma yanzu kafin gaban nan ka yi subscribing channel ɗinmu, domin abubuwa na ilimi na ƙaruwa a kasuwancin online da komai yanzu muka fara, yanzu muka sa jiki a kai, saboda muna ganin cewa mu da Allah ya taimake mu muna da tarbiyya kuma muna da ilimi, su ba zai yi zamanto cewa mun bar wa'anda ba su da tarbiyya sun yi dominating online space ba. Saboda abin da ke faruwa shine ƙannanmu da za su taso, eh, ni ƙannena zan ce ban da ya, ƙannanmu da za su taso za su kalla kamar cewa ai online din ma rashin kunya ake. Instead of a ce mutum na arewa fara tunanin content na ilimi, content na hankali, wani ya shiga kwata, wani ya kaza, abin babu daɗi dai. That's them. But amma dai sometimes ba za ka blame mutum ba, from the environment da yake, from the background da yake, from the knowledge da yake da shi, shi yasa. So kamar yadda na faɗa, za ka iya subscribing wannan channel ɗin, sama da mutum 9,500 ne suke subscribing nata. Sannan kuma muna yin abubuwa ne masu muhimmanci. Kuma kamar yadda na faɗa, mutum 10 kaɗai da Allah, ba a nan mutum zai mu magana ba. Kawai ka shiga WhatsApp, za ka ga number da nake magana as admin. Ok, kawai ka tura min na email address ɗinka, na shirya farawa, ka biya kuɗi amma rijista, ka fara yanzu. Sannan ba mu da damuwa fa a ce wai sai mutum 10 na sun cika da ka fara wannan kasuwanci. A'a, wannan ajin na online, ko mutum ɗaya aka samu, za a ma rijista, ka je ka fara kasuwanci ka, ba mu da matsala. Ba a cewa wai sun cika. Kana rijista, za a tura ma sako ta email, ka fara kasuwancinka. You don't have to wait for wani mutum 10 ko mutum su cika. Babu, ba ma wannan. Ka biya kuɗi, yes, fara, shikenan. Wannan shine. So ina so yanzu kafin wannan shawara ce, kafin ka sauka daga nan, kafin ki sauka, ka yi tunani. Shekara da shekaru mutane suna ganin cewa abubuwan da ake online shirme ne. Kuma ka tambayi kanka, kai kanka a shekarun bayan kaga irin wayannan abubuwan, ba ma ka zo har groups mu ba. But amma yanzu ko da ba ka so, tunani da kuma yadda mutane suke benefiting ya sa ka fara bibiyan abu. Shin ka san me yasa ƙwaƙwalwarka ta fara canzawa? Saboda yawan jin damage ɗin da kake ji ana yi a baya, yanzu ba a yin shi. The only thing da zaka ji mutum ya ce yanzu shine ya fara wani abu gurin wanda bai iya ba. That's the main thing. That's the main thing. Sannan a team ɗinmu, duk wanda ke koyar da kasuwancin online, sai mun tabbatar da cewa ka koyar da sama da mutum 1,000. Sannan a cikin mutum 1,000 nan, akalla a ce ana da 600 to 700 ko 65, 600 and 500 sun samu kuɗi. But for me, ni ba a lissafi na, because ni I don't, you don't have to, because saboda menene? Me a gaba ɗaya online ɗin ka iya, to ka koya wa mutum. Idan baka iya ba, dan ka koya mai. Na farko kenan. Abu na gaba da zan faɗa, abubuwan da ke faruwa da arewan mu abubuwa ne wanda babu daɗin ji specifically. Na farko kenan. Abu na biyu kuma, ya kamata mu yan arewa, ni ba zan ce yan arewa mu ne matsalar arewa ba, amma zan ce mu ƙoƙari kada mu zama matsalar arewa. So duk abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa kai ma ka ba da little contribution naka. Wannan shi ne na farko kenan. Na biyu, kada ka bari abu ya zo a lokacinsa ka ƙi yinsa sai wani lokaci. Abin da ke faruwa shine babu lokaci, babu lokacin ɓata lokaci, domin shi kansa lokacin baya iya jiran lokaci. Ban sani ba ko gane wannan Hausa. Shi kansa lokaci ba zai iya jiran lokaci ba, balantana kai. Su mutane da dama suna wasa da zamani. An yi zamani wanda an yi abubuwa da dama sun wuce. Shin ka yi ba kai ba? Kuma sun wuce, kuma wasu sun amfana. So the same thing, yanzu ana digital era. Za a zo za a yi digital era, za a ci gaba da yi, sannan kuma fa za a zo ƙarshen digital era, ko muna raye ko ba ma raye. Amma the main thing shine, shin are you benefiting from digital era? Maganar gaskiya fa, sarakuna, 'yan siyasa da sauran mutanen nan ba ta mu suke ba, harkokinsu kawai da satar kuɗi suke. In fact ni ɗan siyasa zan gaya ma, ba abin da ake kallo a arewa illa zaɓen 2027. Duk wani abu da ra'ayi. So idan ya zamanto cewa yanzu kana cikin wa'inda kullum kai a rayuwarka ƙorafi ne akan tattalin arzikin Najeriya, to magana gaskiya za ka tsufa da wuri. Na farko kenan. Abin da za ka yi focus na kan shine, shin kai yaya za ka yi kada wannan tattalin arzikin ya ma faka-faka?
Domin duk yanda za ka yi fa, duk yanda za ka yi siya ma, amma hanya kaɗai ce, shine multiple source of income. Kana aiki nan, kana kasuwa nan, kana nan, kana haɗawa nan, kana nan. Boom. Amma wani albashi shine watan ya ƙare, yaushe za a shiga sabon watan, yaushe kuma zai, yaushe albashin zai wannan. That's it. I think for more than years na karɓa albashi na, I will just be settling bills. Family kaza kaza, yes, okay, ya ƙare, to albashi ya ƙare, a ci gaba da rayuwa. But what in ba ka da wani source ɗin fa? Albashin za ka yi ta tunanin me za long time. Kai, abin da yawa, just kawai kowa ya wa kansa tunani. Muna wa kowa fatan alheri and thank you for attending my webinar. Mutum 10 da su san da cewa sun shirya farawa, kamar yadda na faɗa, ka tura min a rubutu cewa na shirya farawa ko I'm ready, ko kai ka tura min sunanka da email address, ka biya kuɗi a ma rijista. So wanda ya biya kuɗi yanzu za a mai rijista ya fara, kuma baka buƙatar sai mutum 10 na sun cika. Yanzu za a ma rijista ka fara kasuwancinka. Al'umma, ina taya ku murnar fara wannan kasuwancin. Sunana Suleiman Ibrahim daga Halal Online Business Maestro Tech Academy. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a.